Sauraron mu, barkanmu da wannan lokaci. Kai tsaye daga bakin Aisha Aliyu taku nike cewa assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, sannan mu da sake kasancewa da ku ta cikin shirin fasahar marubuta, inda nike karanta muku littafi na mai suna Juyayyen Lamari, wanda ni Aisha taku ce na rubuta kuma nike shirin karanta muku shi daki-daki. A don haka sai na ce ku gyara zama domin jin yadda za ta kasance ta cikin littafin Juyayyen Lamari. Idan dai ba ku manta ba, a lokacin da ya gabata mun tsaya ne a daidai inda kuka ji cewa
Sosai Asim ɗin ya kiɗime gabaki ɗaya, ya ma rasa inda zai sa kanshi ya ji daɗi. Shi fa gaba ɗaya a wannan lamarin bai ga abin ɗaga hankali ba, balantana har ya kai ga ana ƙoƙarin raba shi da Aisha. Nan ya kuma ci gaba da magana a hankali, "Don Allah mama, ki yi haƙuri, inda aka yi miki ba daidai ba, to ni ina mai baki haƙuri don girman Allah."
Yanzu kuma za mu ci gaba daga inda muka tsaya, a yi sauraro lafiya.
Shi fa sha'anin aure daman ya gaji irin wa'innan abun. Cikin kuka Mama Mariya ta kuma maida mishi da amsa, "Au, har yanzu maganar auren nata kake yi? Ni fa ba zan taɓa haifa wa duniya yaro na ba. Ƙiri-ƙiri mahaifiyarta ta zo har gida ta zage ni, amma saboda baka da zuciya shine zaka ci gaba da yi min maganar auren yarinyar nan Aisha. To wallahi na dai gaya maka, ka rabu da ita wallahi, domin ba za ta taɓa yiwuwa ba. A ce Mama Amina ta zo har gabana ta ce min Asim ɗin banza, kuma na bari ka auri ‘yarta. Wannan idan na kuskura na barka ka aure ta, kenan wata rana uwarta zuwa za ta yi ta rufe ni da dukan tsiya." Cikin sauri Asim ɗin ya ce, "Subhanallah, don Allah mama ki bar yin irin wannan maganar. Wallahi Mama Amina ta zo ne akan bata ji daɗin kasafin da aka yi mata ba, ba wai domin ta ciwa wani mutunci a cikin gidan nan ba." Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Nan Mama Mariyan ta saki wani uban salati, sannan ta kuma saka wani kuka tare da cewa, "Shi kenan, abin da nake tsoro ya tabbata ya tabbata. Gashi nan tun yanzu an gama mallake min yaro, gabaki ɗaya laifina ma kake gani, banda abin da aka zo aka yi min har cikin gida." Nan kawai ta kashe wayarta. Dama can Azim ɗin ne da kanshi ya sa wani ya je har can gidan nasu, inda ya ce bayan wanda ya aika ya isa can gidan nasu sai ya kirawo Asim ɗin a waya, duk domin ya samu ya yi waya da Mama Mariya mahaifiyar shi. Asim ɗin ya yi dabaran hakan ne duk dan ya samu ya yi waya da Mama Mariya, saboda Anisa dai ba za ta yarda a yi maganar ta wayarta ba. Asim shiru ya yi na wani tsawon lokaci, idanuwan shi sun cicciko da kwalla, gabaki ɗaya ya ma rasa inda zai sa kanshi ya ji daɗi. Mamakin irin yadda mahaifiyar shi ta ɗauki zafi sosai akan lamarin gabaki ɗaya ya tsaya mishi a cikin rai. Gashi ta ma ki tsayawa gaba ɗaya ta yi magana da shi sosai, kuma yake ƙara mamakin irin yadda munafurci ya yi tasiri akan lamarin auren nashi. A ta wani gefe shi fa har zuwa yanzu soyayyar Aisha ƙaruwa kawai take yi a cikin ran shi. Ya yanke shawarar jurar komai akan lamarin auren nasu tare da ƙwallafa rai akan shi fa sai ya tabbatar da faruwar haka. A ta ɓangaren Mama Mariya da Anisa kuwa, abinka da mutanen ƙauye, domin dama Mama Mariya yawancin 'yan uwanta duk mutanen ƙauye ne, tuni sun daɗe da ɗaukar labaran Aisha marasa daɗi wa'inda aka gaya musu da kuma wa'inda su da kansu suka na sharda da ƙage, duk sun gama yaɗawa tare da kushe Aisha a gurin sauran dangin nasu da ke ƙauye, inda wani ɗan uwansu da ke can ƙauyen su Mama Mariya, dama akwai alaƙa mai kyau tsakanin shi da Asim mai suna Ɗanliti. Ɗanliti ya gama gajiya da irin ƙorafe-ƙorafen da a koda yaushe Anisan ke sintirin kaiwa can ƙauyen nasu. Shine Ɗanlitin ya yanke shawarar sanarwa da Asim saboda ya samu ya dakatar da Anisa, domin ba ta da aikin da ya wuce bin kowane lungu da saƙo ta kai maganganu marasa daɗi na Aishan gurin 'yan ƙauyen nasu. Sosai Asim ɗin a koda yaushe yake kuma mamakin irin yadda Anisa kawai ta ɗaura wa kanta ƙiyayyar Aisha tare da tsanar 'yar marainiyar Allah. A daren yau ne kamar koda yaushe, bayan Asim ɗin ya gama komai, samu yayi ya ɗan miƙe.
Bayan shi akan katifa inda ya maida kallon shi zuwa sama. Kafin ya ankara sai kawai ya fara jin ɗumin ƙwallar da ke bi mishi gefen fuska. Nan ya tashi zaune tare da manna bayan shi a jikin bango. A take ya kai hannu inda ya shiga nemo inda wayar shi take. Kai tsaye ya nufa hotunan Aisha inda ya zuba musu wa'innan rainanin idanuwan nashi da sun kaɗu sun yi ja. Wani irin kallo yake binta da shi sosai, yake kuma jin wani irin tausayinta tare da jin wani irin ƙaunarta tana kuma sanyaya mishi zuciya. Shi kaɗai ya kuma fuskantar wayar tashi sosai, sannan ya ce yayin da yake ci gaba da kuka, "Haba dan Allah, wai menene aibin Aisha ne? Yarinya mai hankali, mai tarbiyya, natsuwa, ga ilimi, haƙuri, sannan ga sana'a. Menene yasa kawai za ku ɗaura mata karan tsana ba tare da aikata muku komai ba? Kawai za ku ce na rabu da ita?" Na ya sauke ajiyan zuciya. Yanzu idan suka raba ni da irin wannan, ta ina ne zan fara neman wata wacce za ta mai mun gurbin Aisha da kuma gurbin abubuwan da na lissafo? Sosai Asim ɗin ya ɗan zabura, sannan cikin hanzari ya shiga share 'yar ƙwallar da ta zubo mishi. "Wallahi ba zai yiwu ba, ina mugun ƙaunar ki Aisha, wallahi ban shiga rayuwarki domin na zama silar zubar hawayenki ba. Masu munafurci dai su yi ta yi wahalar su, amma ni dai babu malukin da zai hana na aurenki Shatuna." Cike da ƙwarin gwiwa Asim ɗin ya ƙarasa maganarsa inda yana rufe baki sai kawai ya shiga kiran namba Aishan kanshi tsaye tare da kuma share 'yar ƙwallarar ta zubo mishi. Aikuwa bugu ɗaya wayan ta yi Aishan ta ɗauka, inda bayan sun gama gaisawa sosai Asim ɗin ya fuskanci masoyiyar tashi Aisha, sannan ya kwashe maganar Mama Amina ta je can gidan nasu, da ta je can gidan nasu wai ta zagi Mama Mariya, ya gaya wa Aishan kamar yadda suka gaya mishi. Sosai Aishan ta ji tsoron kalaman nashi, ko da ta san Mama Amina ba sa ga maciji, sai dai zuciyarta ta ƙi yarda da maganar an zagi Mama Mariya kuma wai Mama Amina, sannan a gaban 'ya'yanta Rashida mai aure da kuma Anisa. Ba gaskiya ba ce, domin ko kusa yaran Mama Mariya ba fa za su iya zuba idanu su ga ana yi wa mahaifiyarsu cin mutunci ba, musamman ma dai Anisa da ke ji da kanta tamkar wata shaiɗan ya yi wa fitsari a tsakarka.
A sashinmu na kasuwanci muna tare da
Aisha Aliyu Taku.
Sana'ar kifa?
Ina yin makeup, sannan salon, sannan kuma ina sayar da kayan kicin da kuma kayan decoration wanda ake ƙayata gida da su, ake sawa a gida kala-kala.
Ga dukkanin wanda ke buƙata fa, ta yaya zai iya samun ki?
Za a iya tuntuɓa na ta nambar waya kamar haka 09061145657 a shafin WhatsApp ko kuma kira.
Idan mutum yana a nesa fa, ta yaya zai iya samun wannan kaya naki fa?
Shine abin da ya fi komai sauƙi, muna yin delivery zuwa duk inda mutum yake, ko kana cikin Kaduna ko ma wajen Kaduna, kai har ma wajen Najeriya.
Tabbas kuwa wannan shi ake ce ma babban dama maganin nadama. A ƙarshe suke maimaitawa masu sauraro lambar wayan da za su iya tuntuɓar ki domin kira ko kuma neman oda na abin da za su saya.
Nambar wayar da za a tuntuɓe ni ko kira ko WhatsApp ita ce 09061145657.
Aka ce dai a bari ya huce shi ke kawo rabon wani. A don haka ga dukkanin mai buƙatar waɗannan nau'ikan kayayyaki da ta zayyano, za ku yi tuntuɓar Aisha Aliyu Taku a ko ina kake ciki da wajen Kaduna domin samun garaɓasa. Kuma kar ku manta cewa ta zabge farashi na kayan da take saidawa akan farashi mai sauƙi fiye da yadda kuke siya a kusa da ku. Sai kun zo.
Aishan dai ta fi alakanta kawai Mama Mariya ta juya maganar ne duk na suna neman hujja da za su fake da ita su ce an yi musu wani abu. Shi kanshi Asim ɗin ya fahimci haka, duba da daman wannan ba shine karo na farko ba da idan ya kawo maganar aure gidansu ba sa kwashe ta lafiya, kullum a dinga yi mishi ƙorafe-ƙorafe har sai maganar ta lalace. Duk duba da irin abubuwan nan ne suka sanya shi a wannan karan inda layi ya zo kan Aisha bai je ya nemi zaɓin kanshi ba, sai da ya fara jin ra'ayin 'yan gidan nasu, musamman ma Mama Mariya mahaifiyar shi, saboda maganar gaskiya shi fa yana son Aisha sosai, amma sai dai ina, duk da dabarar da ya yi tun daga farko ya ga fa ana ƙoƙarin a Kuma neman maimaita irin abubuwan da suke faruwa a baya. Shi yasa a yanzu gabaki ɗaya ya gaza samun sukuni ko kaɗan a cikin ran shi, saboda matsalar 'yan gidan nasu da ya riga ya sani tun shekarun baya dangane da lamarin auren shi. Wai shin menene abin da 'yan gidan su Asim suke yi mishi ne a baya dangane da maganar auren shi idan ya kawo maganar auren gida? Ku ci gaba da bibiyar labarin domin jin yadda za ta kasance. Aisha kuwa, Allah sarki marainiyar Allah, ba sai kawai ta fashe da kuka ba, har wata 'yan rama a cikin 'yan kwanakin nan ta yi saboda damuwar da mutanen gidan su Asim ɗin suka jefa ta a ciki. Nan ta ɗan langwaɓa kanta gefe guda, sannan ta ce cikin wata 'yar siriruwar murya, "To ni idan ba sa su yallaɓai kawai sai ka bi." Nan ta gagara ƙarasa maganar sakamakon ita kanta maganar ta yi mata wani irin nauyi. Nan take ta ji ƙirjinta na yi mata wani irin zafi. Ashe haka zafin rabuwa da masoyi yake, Aishan ta faɗi a cikin ranta. Nan Asim ya yi gaggawan sauke ajiyan zuciya tare da cewa cikin gaggawa, "Na ji ne kamar kina ƙoƙarin cewa da bi ƙarfa ƙarfar da ake ƙoƙarin yi min. To an gaya miki sanda nake yi miki a ruwa na sha? Da kawai rana a tsaka za a wani ce mu rabu. To bari na yi miki mai gabaki ɗaya. Ni fa idan ba wujja aka kawo min ba a kan ki Shatuna, wacce a hankalce kuma a ilimance ta isa a ce na rabu da ke, to wallahi babu malukin da kawai zai bijiro min da wani ƙanzan kurege na ɗauka ko kuma na yi shi a aikace." Sosai Aisha ta ji daɗin maganganun shi, inda har a cikin ranta ta ji wani irin sanyi. Sai dai a ta wani ɓangare kuma tana mugun jin tsoron ƙiyayyar da aka fara nunawa a kanta daga can gidan su Asim ɗin. Nan ta kuma maida mishi da magana, "Amma wallahi ina jin tsorai sosai, saboda kaga har da mama yanzu take cewa ba ta sona." Nan Asim ya kuma gaggawar maida mata da amsa cikin kulawa, "San ba haka ba ne Shatuna, wallahi ina mai tabbatar miki da munafukai ne kawai suka shiga cikin lamarin, kuma daman shi sha'anin auren anguwa ɗaya duk ana iya samun kalar matsalar nan. Insha Allahu za ki sha mamakin irin yadda 'yan gidanmu za su dawo su soki, saboda dama can sun soki Shatuna kawai dai." Haka Asim ɗin ya ci gaba da rarrashinta sosai har sai da maganganun nashi suka yi matuƙar yin tasiri a cikin zuciyarta, sannan kuma ta gamsu. A ƙarshe dai Aishan da kanta ta ce, "Insha Allahu zuwa gobe ni da kaina zan je har can gida na baiwa mama haƙuri zuwan da mama Amina ta yi can gidan naku. Maganar an yi mata ba daidai ba ko kuma akasin haka duk bata taso ba, kawai ni zan je na ɓata haƙuri. Kaga daga nan shi kenan an kashe matsalar, kuma ina da yaƙinin idan na je mama za ta ji daɗin haka." Asim bai san lokacin da ya wani saki murmushi ba, sosai sosai ya saisaita muryar shi, "Allah ya miki albarka Shatuna, wallahi irin hankalin nan naki da kike da shi da kuma sanin ya kamata tare da ɗaukan komai ba komai ba, duk su suke sanya ni yanzu ga baki ɗaya duk na bi na kiɗi mai sakamakon da na ga ana ƙoƙarin raba ni da ke. Yanzu da wata ce wallahi ba za ta taɓa yadda ko ni ne na roƙe ta ta amince za ta yi abin da kike ƙoƙarin aikatawa ba. Na gode sosai." Na yi kuma ƙara binta da, "Allah ya miki albarka Shatuna. Kin ga yanzu idan kika je kika ba da haƙuri, zan ga kuma wanda zai ƙara zuwa ya ce min ga wata matsalar."
A ta can ɓangaren Anti Ramlat kuwa, bikin Khadija ƙara matsowa yake, duba da dama tun gunin sanya ranar bikin kwanaki kaɗan aka sanya. Zuwa yanzu har an fara ɗinkin kayan anko. Bikin Khadijan Hajiya ba ƙaramin ji take da shi ba, musamman ma mijin da ita kanta Khadijan za ta aura ba ƙaramin mai kuɗi ba ne. Ita kuwa Anti Ramlat san ba ma ta san matsayinta ba, ita dai kawai tana kallon 'yan gaban goshi wa'inda ake so suna siyayya tare da shirye-shiryen biki. Ita fa ko ɗan anko da ake ɗinkawa har yanzu ita da yaranta babu wanda ya ce mata ci kanki. Ba mata da yaƙinin Salim ɗin baban Sinina zai ɗinka musu kayan ko kuma a'a. Inda a wata safiya ne kamar wanda aka aiko sai ga baban Sinina wato Salim ya zo har inda take, har cikin ɗakin nata. Yana shigowa sai kawai ya nemi kan kafet ya yi zaman shi, bai ce wa Anti Ramlat ko ci kanki ba. Ita kuwa sosai ta yi mamakin ganin nashi. Jim kaɗan bayan shigowar tashi sai Anti Ramlat ta bi shi da gaisuwa, nan ya yi banza da ita tamkar bai je ta ba.
Sauraron mu. Aka ce laifin daɗi ƙarewa. Duka-duka a nan za mu jalin za mu wannan shiri na wannan lokaci. Duba da yanayin lokaci ta cikin shirin fasahar marubuta kuma a cikin littafin Juyayyen Lamari. Sai na ce ku biyo mu a lokaci na gaba domin tashi daga inda muka kwana. A madadina ni da na rubuta kuma na karanta muku shi daki-daki, Aisha Aliyu taku nake cewa mu huta lafiya. Sai dai kada ku manta za ku iya bibiyar mu a dukkanin shafukan sada zumunta na zamani, wato social media, YouTube @AishaTakuHausaNovels, sai kuma TikTok Aisha Taku Writer, sannan Facebook Aisha Aliyu Taku, ko kuma ku tuntuɓe ni ta lambar waya kamar haka 09061145657. Na gode.